الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana yammacin wannan rana ta Asabar, 6 ga watan Jumadal Ula na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 11 ga watan 12 na shekara ta 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna maraba da 'yan uwa gabaki ɗaya waɗanda Allah ya ba su ikon halartar ko kuma amsa wannan gayyata ta wannan kwamiti na da'awa wanda ke ƙarƙashin wannan babbar cibiya ta Almanar Center for Islamic Education. A wannan yammacin insha Allah mun gayyaci ɗaya daga cikin manyan malamanmu wanda shine zai tattauna akan wani maudu'i mai muhimmanci insha Allah, wanda kuma zai mana tattaunawa shine Dr. Ibrahim Umar Adam Disina. Dr., muna maraba kuma muna gayyata. Akwai mai masaukin bakinmu, malaminmu a Sheikh Idris Shu'aib. A karmakallah. Sa'annan muna gayyatar chairman na wannan cibiya idan yana nan, a yayanmu Alhaji Abdullahi Badamasi, da sakatare Injiniya Abdulkadir Dalhatu na hange shi, a babban limaminmu, shugaban limamai na Abuja, Sheikh Dr. Tajuddin Muhammad Bello, muna gayyatarsa. Alhaji Abdullahi Digi, wanda yake shine shugaban wannan ƙungiya ta da'awa wanda yake ɓangare ne daga cikin wannan santa, shi ma muna gayyata sa nan. Ɗaya daga cikin mambobin wannan ƙungiya kuma basarake madakin Jere, Malam Sunusi Rayyan, ranka ne, bismillah. A shi da mutane na ganin ka. To, uwa, kamar yadda muka ji, wannan gayyata ce ta musamman wadda wannan kwamiti kan yi lokaci bayan lokaci domin tattauna wasu abubuwa masu muhimmanci wanda za su ƙara mana ilimi a cikin wannan addini namu na musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ilimi da aiki da shi, Allah kuma ya ƙara mana imani. Kafin gabatar da malam, za mu so mu gayyaci Alarma Malam Aliyu Faki ya karanta mana ayoyin da ba su fi aya 5 ba insha Allah daga cikin Alkur'ani mai girma. Alarma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Barakallahu fi. Allahu akbar. Alhamdulillah, kasancewa ina jin alarma ya ga abin da za a tattauna, saboda haka ya karanta ayoyi da suke da munasaba da maudu'in da za a tattauna insha Allah, dangane da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ke nuna mana cewa abin tattaunawa nan mai girma ne, mai muhimmanci ne, wanda kowa ke bukatan ya natsu, ya saurara, ya samu guzurin da zai riƙe, sa'an nan ya kai ma iyalansa kuma ya yada ma al'umma gabaki ɗaya. Abinda mai tattaunawa, babban malamin wanda yake baya da bukatan gabatarwa, Dr. Ibrahim Adam Umar Disina zai gabatar shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar kana ganinsa. Allahu Akbar. Kusan wannan babban abin tattaunawa ne, kuma Malam Disina baya da buƙatar gabatarwa, amma abu ɗaya, dukkan mun san Sunna TV. To Sunna TV su ne ƙashin bayan Sunna TV. Saboda haka nan duk abin da ake yaɗawa na wayar da kan jama'a kan addinin musulunci da wa'azzuka da tafsirai da wane ne gabaki ɗaya, a Dakta su ne ƙashin bayan wannan gagarumin aiki. Allah ya karɓa, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara imani da ayyuka na ƙwarai, Allah kuma ya ƙara inganta mana wannan gidan TV. Allah madaukin sarki ya ƙara ɗaukaka shi da dukkan masu taimaka masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar kana ganin sa. Allah madaukin sarki ya sanya gabaki ɗaya mu kakaf mu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun a cikin mafarki a nan duniya, sa'an nan mu gan shi ido da ido a ranar alkiyama, ya zama kuma mai cetonmu. Ina gayyatar Dakta domin tattauna wannan babban maudu'i insha Allah cikin awa ɗaya da izinin Allah. Karmakallahu. Zai riƙe wannan? Ba buƙata. Wani aiki ne ba buƙata. To ko ka da turo.
Na'am. Tafiya nesa da ni kuma.
Ya matse.
Shi ya yi nesa da ni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا شدة ga watan Jimada Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1443, wanda hakan ya yi daidai da 11 ga watan 12 na shekara ta 2021 shekarun Girgori. Ina ƙara godiya wa Allah buwayi gagara misali, mai kowa mai komai. Ina yabo da salati da salami wa Annabi ɗan gatan Allah, mai gaskiya abin gaskatawa, sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta ƙara tabbata wa Allah da ya bani damar Halartar wannan majalisi. Zan fara da gode ma waɗanda suka gayyace ni, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yashkuru Allah man la yashkuru nas. Wanda ba zai gode wa mutane idan suka yi masa abin kirki ba, Allah ma ba zai gode masa ba. Lallai sun cancanci godiya saboda sun buɗe mun ƙofar shiga aljanna, sun yi min sanadin samun lada. Idan aka gayyace ka da'awa, alfarma aka maka, ba wai kai kai musu alfarma ba. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ka, ka kyautata niyyarka, ka isar da saƙo, jama'a suka amfana, suka yi aiki da shi, Allah zai rubuta maka lada na ayyukan nasu baki ɗaya. Sai ya zamto cewa ka fi kowa cin moriyar wannan gamuwa ko haɗuwa ko karatun da aka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala buwaye gagar misali ya sa mu dan Allah. Kun san shaidan kamar yadda yake shiga cikin dukkan rayuwar mutane ɗaiɗaikunmu, hakan nan yakan shiga cikin rayuwar masu karatu da karantarwa, musamman a irin zamani na yau, zamanin da kowa ke so ya burge, kowa ke so ya fito, kowa ke so ya yi fice. In mutum bai yi wasa ba, sai ya ɓarar akan hanya, ya tashi a tutar babu, ba shiga tsuntsu ba shiga tarko. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kan masu wa'azi da karantarwa: man talaba ilma liyumariya bihi ulama aw liyubahiya bihi sufaha aw liyusrifa wujuhan nasi ilaihi adkhalahu Allahu an-nar. Wanda ya nemi karatu ko ya nemi ilimi na addini, ilimin da ake neman lahira da shi, amma manufarsa don ya burge mutane ko ya yi jayayya da malamai, a ce kai wane ma dai yanzu kan wato kwanjinsa ya yi kauri, ya kawo ya zamto irin abin da ake cewa yaro da gari abokin tafiyar manya. In manufarsa haka ce, auli yusrifa wujuhan nasu ilai, ko ya sa jama'a su ringa yin yayinsa, shi da kansa kaji idan ya yi wa'azin yana ƙoƙarin zaburar da mutane, ya gwada sun ji daɗi ko ba su ji daɗi ba. Damuwarsa ba wai ya amfanar da mutanen ba. In wannan ita ce manufarsa, ba in ji ni ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, adkhalahu Allahu nar, Allah ya yi alkawarin shigar da shi wuta. Wannan ya saka malamanmu na da, idan ka je za ka ɗauki karatu, ba za a ɗora maka karatu ba sai an koyar da kai ladabin neman ilimi. Littafin Imamu Zannuji, Ta'alimul Muta'allimi ala Tariqi Ta'allum, ficacce ne a tsakaninmu. A cikin samalan ke cewa: wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wasan. Wanda yake da karatu bai aiki da karatunsa ba, ranar gobe kiyama sai an fara azabtar da shi gabanin a babbaka masu bautar gumaka ma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce in ji manzon Allah duk da cewa waƙa na karanta, saboda akwai hadisi cikin Bukhari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin yanda wanda yake karatu kawai don ya burge mutane zai kare, yayin da 'yan wuta za su gan shi a cikin wuta su yi mamaki su ce, gafarta malam, kai kuma ya shigar da kai nan gurin? Ai na mun ɗauka nan gurinmu ne. Sai ce, kai, ai ba haka abin yake ba. Ni ma da nake umartan ku da kyakkyawa ba na yi, da nake hana ku da mummuna ina yi. Sai ya zamto cewa kunya kan kunya, ga kuma azabar wutar jahannama ta bebeye shi. Saboda haka bayan Allah, akwai matuƙar buƙata ku ringa yi wa malamanku, limamanku, masu wa'azi a tsakaninku, duk wanda ka ji karatunsa ya burge ka, yi masa addu'a, Allah ya sa ya yi don Allah. Bayan Allah, na farko ina godiya ƙwarai wa malamina, Malam Tajuddin Muhammad. Malamina ne tun na ɗan shekara 10, ban cika 20 ba. Bayan sun dawo daga Jami'ar Musulunci ta Madina, suna yawo gari-gari, suna zuwa suna koyar da mu abin da shafi ilimi da abin da suka kalato suka ɗebo a Jami'ar Musulunci ta Madina. Tun a wancan lokaci na sami Wato alfarmar zamtowa cikin almajiransa. Tun daga wancan lokaci kuwa na san shi, ba wai yau ba. Allah subhanahu wa ta'ala da shi da 'yan uwansa masu karantarwa, Allah ya musu jagora, ya ba su kariya da kariyarsa, ya sa su yi don Allah, ya sa kuma su kammala da duniya lafiya. Malam Abdullahi Digi na san shi, shi ya sa da ambaci sunansa da wurwuri. Ba zan manta ba da alherinsa. Bayan Allah, wannan mutumi shine mutumin da ya fara ba wa Sunna TV mota kyauta. Wani abin mamaki, har zuwa yanzu nan wannan mota tana nan, kuma har yanzu tana iya tafiya tsakanin gari da gari, bata ma lalace ba, balle a tunanin canja wata. Saboda haka muna masa bishara da cewa duk abin da ake yi na alherin nan, domin ina faɗa masa cewa da ita kullum ake ɗaukowa karatun Dr. Sani Rijiyar Lemo, Dr. Bashir, Malam Aminu Daurawa, duk waɗannan karatutukan sai an shiga motar da ya bayar an je an ɗauko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa addalu alal khairi ka fa'ilihi. Kada in cika ku da surutu. Sauran mutane masu daraja, shugaban kwamitin wannan masallaci da limami da tijan arziki, Allah maɗaukakin sarki ya sa ya kammala da duniya lafiya. Ba wadan yayi kusan tafiya ba, addu'a nake masa. Bayan Allah, za mu yi magana ne kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun ba ce komai ba, ana cewa manzon Allah sai ka ji wani daɗi ya shiga zuciyarka. Wannan ƙauna da soyayya da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ce. A cikin mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙaunarsa ita ce babbar ibada. Ba wani wanda zaka so a duniya son sai ya tara maka lada kamar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ma baka ƙaunaci manzon Allah ba, har yanzu da saura a imaninka. Dan manzon Allah ya ce imanin ɗayan ku baya cika har sai na zamto masa abin ƙauna da so sama da son da ƙaunar da ke yi wa mahaifinsa da ‘ya'yansa da mutane baki ɗaya. Wani ya zo ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, wai alƙiyaman nan kan yaushe za a tashe ta ne? Ya ce, to kai wani irin shiri kai haka har kake gaggawar a tashin alƙiyama? Sai ce, ya Rasulallahi, bani da yawan sallah, bani da yawan azumi, amma abin da nake da shi wanda nake da tabbace ina da shi da yawa shine ƙaunarka sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah yake cewa almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum na tare da wanda ke ƙaunata ranar gobe kiyama. Ku iya gane mahimmancin zamanmu a wannan guri. Da yanzu magana muke kan tarbiyya, ko magana muke kan tauhidi ma, ko sallah ko azumi, wato sai mun jazance sa'an nan mu ce ƙala Rasulullahi idan muna so mu kafa dalili. Amma a cikin irin wannan lacca tamu, bayan da za mu yi jumla ɗaya ko biyu ko uku sai mun ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ambace shi, mun yi masa salati. A ce ba mu gane komai ba a cikin wannan laccar, kawai sai dai taruwar da muka yi muka ta yi wa manzon Allah salati ya ishe mu. Dan manzon Allah ya ce man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra, duk wanda ya mun salati ɗaya Allah zai masa 10, wanda ya 10 za a yi masa 100, wanda ya 100 a masa 1000. Ka yawaita ko ka karanta gwargwadon yadda ka yi, Allah zai ninka maka sau 10. Bari mu duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu duba siffar halittar manzon Allah da ɗabi'u da halayyar manzon Allah. Kowa daga cikinmu nan yanzu idanun zucinsa yana ƙoƙarin ya haɗa masa, ya hararo masa yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Ƙwarai zuciya tana son zance akan manzon Allah. Yanzu da za a ce wani daga cikinmu ya yi mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga ya tashi yana walwala, za a ga cikin annashawa da jin daɗi, yana jin cewa lalle shi ɗin ma na kusa ne. Wanda ya ga manzon Allah a mafarki, haƙiƙa ya ga manzon Allah. Manzon Allah, kamar da Imam Muslim ya rawaita, manzon Allah ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi.
Wanda ya ganni a mafarki ni ya gani, don shaidan baya taba iya kama da ni a mafarki, a waje ma baya iya taba kama da ni, balle kuma a mafarki. To amma wannan ba yana gwada cewa duk wanda ya zo maka a mafarki ya ce maka manzon Allah ne shi, ya zamto cewa ka ga manzon Allah ba, ko ka ɗauka cewa ka ga manzon Allah ba. Dole sai wanda ka gani a mafarkin yana da zubi da diri da ƙilar halitta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili kan haka, cikin littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sarwata ibn Dhahak Sulami Al-Bughi, Imam Tirmidhi ya rawaci hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda. Wani ya zo ya ce masa ya ga manzon Allah, sai ya ce faɗa mun wa ya ka gan shi. Sai ya siffanta masa wata halitta da wani ƙira da wani diri wanda ba na manzon Allah ba. Sai ce wannan ba manzon Allah ka gani ba, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba haka yake ba, shi manzon Allah ga yanda yake. Sai ya siffanta wa wannan mutumi zubin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, akwai sahabbai cikin sahabban manzon Allah da suka yi fice wajen kawo bayani kan siffar manzon Allah. Kun san akwai wasu babuka da zaka ga wasu sahabbai za su yi fice a wannan babun, ko ma dai wani ya rawaici wani abu to ba kamar nasu ba. Yanzu idan ana magana akan aikin haji, ba wanda ya kawo bayanin aikin hajin manzon Allah kamar Jabir ibn Abdullah ibn Haram al-Ansari. Har Malam Albani littafi sukutum yayi ya gina shi akan ruwayan Jabir, yace hijjatun nabi kama rawa anhu Jabiru, hajji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Jabir ya rawaita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ana maganan alwala, hadisin Humran daga Uthman bin Affan. In ana magana akan Dujal, hadisin Abu Umamah al-Bahili. In ana magana akan zubin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa, a wannan babin waɗanda suka yi fice babu kamar Hindu ibn Abi Hala. Hindu ibn Abi Hala ɗan gidan Nana Khadija ne, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko, da ya ce manzon Allah ya aure ta tana bazawara ne, ta haifu gabanin su yi aure da manzon Allah. To ɗanta na farko shine Hindu ibn Abi Hala, ya zauna a gidan manzon Allah a matsayin agola, radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka ya ga manzon Allah a cikin gida, ya gan shi a waje. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Jabir ibn Samura da Anas dan Malik, waɗannan uku in ka haɗa su su kaɗai sun gina maka zubin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun suranta maka shi a idanun zuci, wanda ruwayoyinsu kaɗai in ka ɗauka tafarkalla za ka iya samun abin da ake buƙata wajen sanin waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu ɗauki ruwayan Hindu ibn Abi Hala mu sanya ta a matsayin jigo. Babu laifi za mu aro ruwayoyin wasu da wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ba shi ba, don cike gurbin inda bai rawaita ba. Hindu ibn Abi Hala cikin hadisin sai ingantacce, riwayan Imam Tirmidhi da wannan sama, yana siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama بالطويل البائن ولا بالقصير، كان ربعة من القوم. رواية جابر ابن سمرة yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama marbu'al qama, manzon Allah ba dogo ne da yawa ba, jololo, dogantaka irin dogantakan da ta wuce dogon kowace, mana ta fita daga tsarin matakaita dogaye, wato takaitattun dogaye, irin wanda ake cewa dogo jololo, bai dace dama da manzon Allah ba. Ba wace ke cewa wai dogo da hankali dace ne, raƙumi da aka laba ya ji linzami ba. To lam yakun bi tawil al ba'in, manzon Allah ba tsawo yake da shi da yawa ba, wala bil qasir, ko manzon Allah ba dan wada ba ne ba.
Kana rab'atan min alqawm, tsaka tsakiya da cikin mutane, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai da jiki da yawa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ramamme ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lam yakun bil abyad al amhaqi wala bil adam, in ji Hindi ibn Abi Hala ya ce manzon Allah farinsa ba irin fari ne gau irin farin Turawa, wato mai kujewa kujewa wanda in kaga mutum kamar zabiya a Hausa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Wala bil adam, ko manzon Allah ba dan nuku ne ba ne ba, ba baki ba ne ba, sallallahu alaihi wasallama. Kana bayaduhu mukhtalitun bil humra, farin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cakuɗe da wani irin ja, irin kalar mutanen Asiya, irin da kalar Larabawa. Za ku ga wato fatsi ne wanda yake mai daɗin kallo, shi ba gau ba, shi kuma ba wuluk ba, irin namu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, dan manzon Allah balarabe ne sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ɗauko daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda gashin manzon Allah yake gwanin ban sha'awa. Hindu yake cewa lam yakun bi ja'adin qatitin wala bi sabitin. A wata ruwaya lam yakun sallallahu alaihi wasallama mursal ash-sha'ri. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi gashin kansa ba wai gashi ne wanda ke mai kullewa ba, irin gashin da ake cewa mai karangiya, irin nawa irin naka in ba mu taje ba. Kuma gashin manzon Allah ba sakakke ne ya lolo irin gashin mata ba. Gashin manzon Allah yana da ƙarfi, sa'an nan kuma yana da warawara, baya harɗewa. Irin gashin da in ka gan shi kamar an taje shi har wani kunya-kunya yake yi, yana ba da sha'awa daga nesa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya tanɗar kwabo, yana barin gashi. Har malamai suka ce gashin manzon Allah za a kasa shi gida uku, ko dai wani lokaci ya zamto a matakin da ake ce masa jumma ko lumma ko wafra. Duka waɗannan abubuwa guda uku an rawaice su a hadisi cewa akan samu gashin manzon Allah wani lokaci ya zamanto wannan, wani lokaci kuma ya zamanto wancan. Me ake nufi? Shine manzon Allah idan bai yi aski ba, gashinsa ya taru, yakan sauka har kan kafaɗarsa sallallahu alaihi wasallama. Kada ka ga wani mai tanɗal kwabo a mabarki ka ɗauka cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ba haka yake ba. Sai dai mai yawan gashi, gashi mai ban sha'awa. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in gashinsa ya toho yakan sauka har zuwa wa ƙasan kunnensa sallallahu alaihi wasallama. Amma gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya taɓa ya karancewa ya zamto ya kasa zuwa saman kunnensa sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan su ne matakaiyan gashin manzon Allah, kuma yana taji kayansa. Shi yasa Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, take cewa kana yu'jibuhu at-tayammunu fi tarajjulihi wa tana'ulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Manzon Allah komai yake yana farawa da dama. Idan ma zai taje gashin kansa, manzon Allah yakan fara tajewa ɓangaren dama. Shine sallallahu alaihi wasallama. Duk da wannan kyau irin nasa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a ringa kulawa kuma da gashin. Har yake cewa man kana lahu sha'run falyukrimhu, duk wanda ke da gashi ya ringa kulawa da kayansa. Kada wai dan tsoron Allah ko gudun duniya mu ganka wani bursinsini bursinsini, mu ganka wani haka a hargitse hargitse da annakiya. Ga shiga ɗalibin ilimi, mun ji cikin hadisi na biyu, istala alaina rajulun shadidu bayadu siyabi shadidu sawadi sha'ari la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahad. Ga gashin sana wuluk, abun gwanin ban sha'awa, alamar na kulawa da kayansa.
Ga kuma ya sanya fararen tufafi. Ka san farar tufa sai mai tsafta, wanda kuma a ce ya sanya ta kuma ka ga wato komai nata lafiya kalau, babu alamar datti ko ƙazanta ko dauɗa a wani ɓangare nata. Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu koma kan kansa gaba ɗaya. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, in ji Hindu, dakhmur ra'si wal karadis. Annabi sallallahu alaihi wasallama kansa ya fi karkata zuwa ga girma sama da karancewa sallallahu alaihi wasallama. Yana da matsakaicin kai sallallahu alaihi wasallama, amma da ya fi karkata zuwa ga girma. Idan ma baka so ka sha wahala, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan gaban jikinsa sun dace da sauran, sun karɓi sauran. Abinda nake nufi shine, wani lokaci za a ga wani mutum mai jibgege, amma sai ka ga kansa ɗan ƙarami kamar kan gwaigwai, kaga jikin da girman bai dace da kan ba. Ko ka ga wani mutumi gashi siriri, amma da za ku yi ruku'i da shi sai ka ga singalalinsa wani kwafceci. Ko ka ga mutum gashi matsakaici, amma tafin kafarsa gwabjeji. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowace gaba tasa sallallahu alaihi wasallama tana wato alaka da 'yar uwanta, ta dace da 'yar uwarta. Babu wata gabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta bauɗe, ta fita daban, ta zamto ba ta karɓi ta kusa da ita ba. Kana bu'aida ma bainal mankibain. Idan muka sauko zuwa fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana wasi ash-shadaqain. Manzon Allah yana da kwarmatan idanu wanda yake mai faɗi, mai girma. Kinaya ce manzon Allah yana da manyan idanu. Sannan farin cikin idanun manzon Allah fat ne, yayin da baƙin kuma wuluk ne. Ya zo a wasu ruwayoyi cewa manzon Allah in ka gan shi ka ce ya sa kwalli, amma ko bai sa kwalli ba haka yake. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kan sa kwalli, musamman in zai kwanta. Shine yake cewa alaikum bil ismidi inda naum fa innahu yajlu al Basra wa yunbitu ash-sha'r. Idan za ku kwanta ku ringa sa tozalin ismit, domin yana ƙara gani yana kuma sa gashi ya toho, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce nagartacce. Annabi sallallahu alaihi wasallama girarsa ba tare da ya sa wani abu artificial ba, kai ka ce ta game da junanta, amma kuma kana kallanta a raba suke, sai dai abin gwanin ban sha'awa. Manzon Allah ya bakinsa ya fi karkata zuwa ga cika sama da karancewa. Ba bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo ba tsukakken baki ba ne ƙarami sallallahu alaihi wasallam. Yana da wushirya sallallahu alaihi wasallama yayin da yake magana, idan kana kallonsa yana furta magana sallallahu alaihi wasallama. Jabir dan Samura yake cewa musamman idan manzon Allah wani abu ya sa shi farin ciki, ya zo yana muku bayani, in kuka kalli fuskarsa yadda take fitar da haske da annuri da yadda Allah ya kera fuskarsa sallallahu alaihi wasallama, ya ce kai ka ce kamar an kera shi daga azurfa ne. Ya ce sau da yawa idan ana farin wata na kalli haskensa, na ga fuskar manzon Allah a cikin hasken farin wata, sai na ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi kyalkyali sama da kyalkyalin farin wata sallallahu alaihi wasallam. Idan kana so ka gane ya manzon Allah fuskarsa take, sai ka koma Alkur'ani, ka je kissar Annabi Yusufa da matar sarki da matan gari. Sau ɗaya suka gan shi, ka san mata da wato ruɗuwa, yanzu abu mai kyau zai ɗauke musu hankali. Duka suka rikice, suka yayyanka hannayen saboda kyawun Annabi Yusufa. Suka ce ma hasha ma haza bashara. Wannan suna gani kawai ba ɗan adam ba ne ba, wannan kyan yayi yawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Yusufa an ba shi rabin kyau ne, yayin da ni kuma aka bani kyau cikakke. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ninka Annabi Yusufa kyau. Wato waɗanda suka rayu da manzon Allah, in dai mutum ba marar rabo ba ne ba, dole ya so ya ƙaunaci manzon Allah.
Ga halinsa da ɗabi'arsa da daɗin zamansa da kyautansa da kyautatawarsa wa mutane, ba a ƙosawa da zama da shi. Sannan kuma idan ana kallonsa, ana kallon abu mai kyau da daɗin kallo da ke faranta wa waɗanda suke tare da shi rai, ya sa su ji daɗi. Ya yana magana salama, yana magana ɗaiɗai, yana magana yana fitar da irin wani haske. Za mu zo bayani akan yadda manzon Allah yake magana. A gurguje idan muka sauka kan yadda ƙirar ƙirjin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, ya zo cewa bu'aida ma bainal mankibain, tsakanin allon kafaɗar manzon Allah guda biyu akwai rata. Abinda ake nufi shine tunda akwai rata, ma'anar hakan cewa ƙirjin na da girma sallallahu alaihi wasallam. Ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ƙirjin cikakken kowane namiji, yana ɗauke da gashi, amma shi dai gashin ƙirjin manzon Allah ba irin nawa ba ne ba irin naka ba ne ba. Nawa da naka mai yiwa a baje yake, amma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zu masraba. Gashin ƙirjin manzon Allah wani irin gashi ne da ya taso daga kan cibiyarsa zuwa haƙarƙarinsa sallallahu alaihi wasallama, haka a kwance kai ka ce wani baƙin wani baƙin sanda aka gindaya daga kan cibiyar manzon Allah zuwa haƙarƙarinsa. Haka waɗanda suka kalla suka ce haka gashin ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gwanin ban sha'awa. Ta gadon bayan manzon Allah, ta daidai secin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ɓangaren hagu nan kuma wani abu ne ya bulluko, ba wai dolo ba ne ba, ba kuma kusumbi ba ne ba, sannan ba ƙari ba ne ba, a'a, wato gasuna ne, gashi guda ɗaya kenan, gasuna group of gashes suka haɗu suka yi cunkus a daidai wani guri suka lulluɓe wani nama. Wannan shi ake kira da tambarin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san manzon Allah, mala'iku sun zo sun yi wa manzon Allah fiɗa irin ta mala'iku, domin fiɗar da likitocin yau ba sa iya yi. Galibi in za a feɗe mutum ta gaba ake feɗe shi, amma sun feɗe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta baya, ba a nasidiya ko manzon Allah bai ji zafi ba. Lokacin da yake gurin reno a hannun Halimatu Sa'idiyya, ai abin da ya sa ta mai da shi kenan, don yara sun ba ta labari abokanan kiwon manzon Allah cewa fa sun ga wasu mutane guda biyu sun zo sun kama wannan yara, sun je sun bankare gadon bayansa, sun ciro wani abu, sun zo da wani abu a cikin kasko kamar ruwa, sun wanke wannan zuciyarsa, sa'annan suka maida suka ɗinke. Da suka ɗinke sai wannan gurin ya zamto da gurbi, sai kuma gashi ya fito ya kewaye. Wannan shine tambarin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa waɗanda Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani cewa sun san manzon Allah ba sanin shanu ba, sama da sanin da suka yi wa ‘ya'yansu ma. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Cewa in dai zaka iya gane ɗanka ka ce wane ɗana wane ne, saboda tsabar bayanin da aka yi musu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za su iya gane manzon Allah. In ɗansu zai ɓace musu, to manzon Allah ma zai ɓace musu. Lokacin da Salman al-Farisi ya zo zai musulunta, ai bayan ya ba wa manzon Allah sadaka ya ƙi karɓa, ya ba wa manzon Allah kyauta ya karɓa, kawai sai yana ta satan idan manzon Allah, yana ƙoƙarin leƙowa gadon bayan manzon Allah. Da manzon Allah ya ga yadda yake ƙoƙarin rara gefen hango wani abu, sai ce taho, ya taho ta baya, sai ya buɗe masa gadon bayansa, yana ganin tambarin annabtar manzon Allah, sai ce ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah dama mun ce mutum ne wanda yake ba mai jiki ba, saboda haka kada ma ka kawo zancen timbi ga manzon Allah. Kana mustawiyal batni, cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam madaidaici ne, ba bukatun ya je exercise Haka Allah ya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za mu ji idan muka zo zance akan yadda manzon Allah yake tafiya, aka ce idan yana tafiya, yana tafiya da jikinsa domin ba shi da nauyi, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin hadisi ingantacce cewa kana yana manzon Allah ya kasance mutum mai gwaggwaban hannu. Hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana musafaha da shi za ka ji ka gaisa da hannun namiji. Amma Samura ɗan Jundub yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya ce na shafi alhariri, na shafi duk wani abu mai laushi, amma ban taɓa taɓa wani abu da ke da laushi kamar hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wani abun ban sha'awa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama can kafarsa ma laushi take da shi, duk da cewa a lokacin baya saka sau ciki, baya saka ta shoes, baya saka sus abin, ko baya saka soap, sauce, me ake ce mata, safa. Ai kuma manzon Allah na saka huffi. Za mu zo akan haka ko, domin safa da huffi kusan ɗan juma ne da ɗan jummai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafarsa babu kirci, babu tsago, sallallahu alaihi wasallama. Ya zo a cikin hadisi cewa manzon Allah yana da ƙarancin naman, wato ban san me za a ce masa ba, alqadam a larabci, diddigi na kafa. Amma manzon Allah nasa ba kwabrere ba ne ba, mai laushi ne gwanin ban sha'awa. In ka ga tafin sawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato a shimfiɗe gwanin ban sha'awa. Haka Allah ya yi masa tafin sau madaidaici. Allah ya kaddara su annabawa kamar yadda ya zo, idan suka taka gurin da yake tsandauri, gurin da yake mai tauri, sai gurin ya lotse. Wannan shi ya saka makamin Ibrahim da ke jikin ɗakin Ka'aba, wanda yanzu aka sashi a cikin gilashi. Ai kun sani Ƙur'ani ya ba mu labari cewa bayan rushewar ɗakin Ka'aba, Allah ya turo Annabi Ibrahim da ɗansa Ismailu sun sake kwaskwarima wa ɗakin Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Ya zo cewa lokacin da suka yi ginin, ginin ya wuce tsawonsu, sai suka nemo wani dutse da suke takawa don su iya kaiwa zuwa ga inda ginin ya kai. Sai zamto Annabi Ibrahim da ya taka sai dutsen ya lotse, amma haka ya ci gaba da yin amfani da shi. Bayan ya kammala kuma sai ya ɗauki wannan gurbin takalmin sawun nasa ko gurbin sawun nasa sai ya ɗora a ƙoƙuwar ɗakin Ka'aba, wanda tun daga wannan lokaci ya zamto duk wanda ya sake gina Ka'aba can yake ajiye shi, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a matsayin annabi ya buɗe garin Makka. Sai a Sayyidina Umar yake cewa me yasa ba za mu ajiye gurbin takalmin sawun Annabi Ibrahim ɗin nan ba a matsayin gurbin da za a ringa yin sallah? Sai Allah ya bi shawarar Annabi Sayyidina Umar ya karfafe shi, ba wai shawarar sa ya bi ba, dama Allah ya so ya sanya wannan hukunci, amma sai zamto ga sanadin har yanda abin ya samu. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, shikenan. To haka annabawa suke. Bayan Allah, wannan kaɗan zan kuma tsaya a nan akan abin da ya shafi zallan dirin halitta. Akwai abubuwa da yawa da suka zo kan bayani na dirin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba su inganta ba. To ina gani ba buƙatar na kawo abin da bai inganta ba. Cikin abin da ya inganta ya ishe mu musuranta yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Da ya ce laccar mu takaitacciya a cikin awa guda kuma a yau kaɗai, saboda haka akwai buƙatar mu tsallaka wani ɓangaren da zai taimaka mana ya gina wa ƙwaƙwalwarmu yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Domin bayan sanin dirin halittar mutum, sanin ɗabi'arsa ma da halayyarsa da yadda yake acting, zai taimaka maka wajen gane shi idan kana son ka san shi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, mu fara Daga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da Anas dan Malik ya rawaito cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yusridu alhaditha misla sardikum hadha. Manzon Allah baya magana babu kakkautawa irin yadda zaka ga wasu suke zuba ta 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 ta. Kana hadithuhu faslan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zancensa a rarrabe yake, daki daki yake, da wahala ka ji ya wuce wata gaba ba tare da ka fahimta ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya faɗi zance ma yakan sake maimaitawa sau uku liyuqala anhu, don a kiyaye, don a haddace. In ba haka ba, a bayan manzon Allah a ce ba haka yake magana dalla dalla ba, ya za a yi sahabbansa su kiyaye tarin waɗannan zantuka da suka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Duk da yake cewa cikin su akwai wanda Allah ya ba su baiwar iya kiyaye duk wani abin da suka ji manzon Allah ya faɗa, saboda albarkar addu'ar manzon Allah da ya musu. Kamar da cikin Bukhari, Abu Hurairah yake cewa wata rana manzon Allah ya ce mana, wane ne zai shimfiɗa gwadansa na hau na zauna, daga yau ba zai ƙara manta duk wani abin da ya ji daga bakina ba? Ya ce sai na yi farat, sai na shimfiɗa, manzon Allah ko sai ya hau ya zauna. Wannan shine dalilin da ya sa Abu Huraira ya fi kowa cikin sahabban manzon Allah rawaito hadisan manzon Allah, saboda ya fi kowa kiyayewa, radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce majalisarsa, kun sani ba irin tamu bace ba, ba shimfiɗi, babu kujera, babu wata karaga. Masallacin manzon Allah har manzon Allah ya bar duniya ba fitila. Masallacin manzon Allah har manzon Allah ya bar duniya babu shimfiɗi. Wannan ya saka kaji a hadisi manzon Allah na cewa albusaqu fil masjidi khati'atun wa kaffaratuha dafnuha. Mutum yayi kaki a masallaci bai kyauta ba, bai daidai ba, amma in yayi ya binne shi kenan, saboda rairayi ne masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A masallacin manzon Allah babu wani abun da ake jingina da shi in banda namrak guda ɗaya, wani abu da ya kama da timtim, timtim ake ce masa ko, wanda ake jingina a jiki ba tare da an kwanta ba, ana zaune kuma a ɗanya da hannu a kai. To na manzon Allah ne guda ɗaya. Manzon Allah kuma na yin bako sai ya jefa masa, sallallahu alaihi wasallama, kyakkyawan hali irin nasa. Har wani daga cikin baki da aka miƙa masa yaki, sai manzon Allah ce abubuwa guda uku in an baka su an hana ka yin fulaku. Fulani ba komai ake yin fulaku bane ba, kun sani ba barbare ne, ana yin fulaku ne ma abin da manzon Allah bai ce a yi masa fulaku ba. Ba a fulaku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kan allaban nono. In an baka nono ka kurkarɓa ka sha. In an baka turare, in dai ba wai ranka ne yake ba yake kyamatar wannan ƙanshin ba, wannan sheken ba, to ka karɓa ka shafa. Hakan nan in an miƙa maka fulo, ka zo wani guri aka ce maka bismillah, aka dan miƙa maka abin jingina, to nan ma girmama ka aka yi, recognition ne, ka karɓa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ingantacce. Duk da haka majalisar manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mai isar da sako manzon Allah, saboda kun san majalisar takan cika sosai. Yanzu ko da a ce adadin da ke cikin wannan masallaci kadai, a ce na musu magana kai tsaye ba tare da amfani da amsa kuwa ba, zan wahala, kuma waɗanda suke ƙurya can ƙarshe ba za su ji nishaɗin zancen ba, don abin zai ringa zuwa musu a haka ƙasa-ƙasa ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake isar da saƙo a majalisarsa, yana da almustamli mai isar masa da saƙo. Idan ya faɗi magana shi sai ya maimaita. Shine Sabit ibn Qais ibn Shammas, wanda ya yi yajin aiki, ko kuma in ce ya ɓuya a cikin gida ya ƙi fita, lokacin da Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kada kowa ya daga murya saboda muryar manzon Allah. Haka wannan aya ta ce. Shi kuma mutum ne duk da yake cewa tsamurmuri ne shi, bai da jiki, amma irin mutanen nan ne da Allah ya ba su murya, yana magana kai ka ce diri ake yi, kai ka ce ganga ake bugawa. Manzon Allah ya zaɓe shi. Kun ga manzon Allah ya san yadda yake gudanar da jama'arsa.
Kowa yakan duba baiwarsa sai ya yi amfani da wannan baiwar tasa. Wannan mai murya ne, to shine tafinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato dai haka majalisar manzon Allah take. Kuma shi ma manzon Allah ɗabi'arsa ta magana sallallahu alaihi wasallam ba ƙasaita, ba isa, ko ba harigido. Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sakhabin fil aswaqi. Manzon Allah baya magana yana ɗaga murya. In kaga manzon Allah yana zance yana ɗaga murya, sai dai ina huɗuba ko ina wa'azi, ka annahu munzir jaishi. To wannan kuma manzon Allah wani lokaci yakan yi magana ya jajirce, amma baya ihu sallallahu alaihi wasallam. Baya hawa drone ya ihu, kaga mutum da hankali, babban mutum, amma ya hau ya yi me, ya yi ihu, bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama zance akan maganarsa kenan. Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tafiya, ya zo a cikin hadisi cewa kana idza masha takaffa'a takaffu'a. Idan manzon Allah yana tafiya, yana tafiya da jikinsa. A wata ruwaya kana idza masha ka'annama yanhattu min sabab. Idan manzon Allah yana tafiya, kai ka ce yana gangarowa ne daga guri mai tudu. Yana tafiya da jikinsa sallallahu alaihi wasallam, ba fa gudu gudu yake ba, a'a, haka Allah madaukakin sarki ya yi shi, ga nutsuwa sannan kuma ga tafiya da jiki. Sahabban manzon Allah suke cewa idan muna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama naktarisu, muna ƙoƙarin mu ga muna gudu gudu, sauri sauri dan mu kamo shi, amma sai mu ga shi ba sauri yake ba, shi kuma wato yana ba mu tazara. Yace suka ce fa ka'annamal ardu tutwala, kai ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙasa ma naɗe masa sallallahu alaihi wasallama ita ake yi. Haka ake so. Ba a so a ganka a cikin tafiya akwai isa da ƙasaita, ba kuma a so ka ringa tafiya lange-lange, ba alama tsoron Allah ba ne ba. Musulmi ana so a gan cikin nutsuwa. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Waqsud fi mashika waghdud min sautika inna ankara al-aswati la sautul hamir. Wannan aya ta zo da bayani cewa ana so tafiyar ka ta zamto tsaka tsakiya, sannan muryar ka ma ta zamto tsaka tsakiya. To kuma na Aisha take cewa kana khuluquhul qur'anu. Idan kana so ka san manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam yake, to ka dubi duk wani abun da alqur'ani ya ce ana so a yi, to manzon Allah na yi. Duk wani abun da manzon Allah qur'ani ya ce ba a so a yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yi. Khuluquhul qur'anu sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama kan yi dariya, Annabi sallallahu alaihi wasallama kan yi wasa. Kada ka ɗauka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya sakewa da sahabbansa. Imam al-Bukhari cikin littafin Al-Adab al-Mufrad ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka idar da sallar asubahi a masallacinsa, idan wani ya ce yayi mafarki, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fassara masa mafarkin. In ba haka ba sai a ƙyale mutane su ci gaba da zikiri. Idan rana ta dan fara fudowa bayan an yi salatu shuruq, an yi sallar walaha, sai sahabbai kuma su zanna a masallaci suna hira a tsakaninsu, suna tuna labaran jahiliya. A wata ruwaya kuma kanu yatabadahuna bil bittikh, har wasa ma suke da junansu, kaga suna dan tsokane tsokane, suna jifan junansu da wani abin da ya kama da guna, irin abin da yara suke ƙwallo da shi a ƙauye ɗin nan. Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Dan an ce maka kai imani, ba an hana ka kai wasa ba ne ba. Na'am, manzon Allah ina nufin wasa na raha da mutane. Dan manzon Allah ya ce mafi alherin mutum, mafi alherin musulmi shine wanda mumini, wanda ake sabawa da shi, wanda yake saurin sabawa da mutane. Wani kana ganin sa sai ka ji daɗi, wani kana ganin sa sai ka ji daɗi, sai ka ji farin ciki. Ha kawai saboda ɗan uwanka musulmi ne, saboda halinsa, saboda mu'amalarsa, saboda yanayinsa, saboda sakewar fuskarsa. Manzo Allah ya ce la yahqiranna min la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kada ka rena kyawawan ayyuka, koda kuwa ka dinga kallon yan uwanka da sakakkiyar murya. Bari ba ku misali guda na yadda manzon Allah ke sakewa da sahabbansa. In ka ga wani mai ɗaurarriyar fuska, to ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne ba. Akwai wani mutum mai suna Zahir ibn Haram, mutumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Shi yana son shi bai da karatu, bai rawaito hadisi ko dai ba. Dan ba sai ka zamto malami ne zaka shiga aljanna ba.
Kowa da irin baiwar da Allah yake masa da kuma irin gudunmawar da zai ba wa musulunci. Ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa da irin baiwarsa. Yanzu mun san Khalid ibn Walid, kowa ya san shi, amma bai rawaci hadisi ko guda ɗaya ba. Amma a fagen daga su ne manya. Abu Huraira ba za ka ji sunansa kwata-kwata ba a gurin yaƙi, amma idan ana maganar hadisin manzon Allah dole ka ji sunansa. Wani kuma ka ji Allah ya haɗa masa da yawa, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, gashi mai kuɗi, gashi abunan abidi, gashi kuma jarumi. Domin shi ya jagoranci, yana daga cikin jagororin da suka jagoranci buɗe ƙasar Farisa, Ghazwatul Qadisiyya, ɗaya daga cikin jagororin ne. Kuma shine mutumin da ya fara ma sake kibiya dan daga kalmar Allah. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa irmi Sa'ad fidaka abi wa ummi. Kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas yana daga cikin wanda suka fi kowa rawaito hadisin manzon Allah. Sab'un min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadisi an al-mukhtar khair mudar Abu Hurairah Sa'ad Jabir Anas Siddiqatun kaza Ibn Umar wa ibn Abbas. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hakan nan. Saboda haka bayan Allah, Khalid ibn Walid, Zahir ibn Haram mutumin manzon Allah ne. Har manzon Allah na cewa zahiru badiyatuna wa nahnu habiratuhu. Zahir shine mutumin mu a ƙauye, mu ne mutanensa kuma a birni. Mutum ne wanda yake baki, fuskarsa ba ta da kyau, amma kuma yana son manzon Allah. Duk da zai shigo garin Madina daga ƙauyensu zai zo cin kasuwa, sai ya zo da manzon Allah da zigagge, sai ya ɗan ƙullo wani abu ya kawo manzon Allah. Shi kuma manzon Allah kun san ba mai son bagas da bulis da banza ba ne ba. Idan aka masa wani abu kyakkyawa sai ya rama. Shine mai cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku abin da yake mai kyau ku saka masa. To shi ma idan zai koma sai ya dan kulla masa abin da ba a samu a ƙauye, sai ya bashi ya tafi da zigagge wa yaransa. Wata rana sai ya wuce kasuwa bai je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Hadisi ne fa ingantacce, Imam Tirmidhi ya rawaito cikin Shama'il Muhammadiyya, hadisi ne bi sanadin sahih. Kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zagayo ta bayan Zahir, sai ya kama idanunsa ya rufe, ya masa irin abin da ake sama yara suke na dindimi. Sai manzon Allah ce man yashtari abdan, wa zai sayi bawa? Sai Zahiri na kwacewa, wa yake neman wulaƙanta shi, wa yake dan an ganna haka, yana ƙoƙarin zamewa. A garin zazzame wannan sai ya hangi cewa a manzon Allah ne fa. Kawai sai ya dake, sai ya ma ci gaba da cusa jikinsa jikin manzon Allah, yana cusa jikinsa. Sai yake cewa ai kuwa in ka sayar da ni ba zan yi kuɗi ba. Sai ce Zahir, a gurin Allah kafi masu kuɗi cikin bayi, kafi masu kuɗi cikin 'ya'ya ma tsada da daraja a gurin Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Kamar da manzo Allah ke cewa rubba abdin ash'atha aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Cikin mutane akwai wanda a gurinka bai kai ba, shi ba isasshe ba ne ba, ba za a yi harka da shi ba, bai kai ya mu'amalance ka ba, amma a gurin Allah da zai ce wallahi abu kaza sai ya faru, Allah ba zai kyala wannan bawa nasa ya ji kunya ba saboda matsayin da yake da shi a gurin Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan da yadda yake mu'amalantar mutane. Dangin abinci wanne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so? Shi dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Anas ya rawaito, ko baya son abu baya kushe shi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kunya, matuƙar kunya. Hatta Qur'ani ma ya ambato tsananin kunyar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin aure, bayan an ci walima ba sai a watse ba, amma sai aka ci gaba da hira a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yayin da aka yi walimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshe sai da Alƙur'ani ya sauko ya ceci manzon Allah, ya kwaci manzon Allah, ya sallama mutane ko har sai Allah madaukakin sarki a cikin jerin gwanan zancen yake cewa wa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadis. A wannan abu mai manzon Allah yana jin kunyar ku, Allah ko baya jin kunyar ya faɗi gaskiya, saboda haka in kun ci ku tafi. Haka halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu, manzon Allah bai taba aibata wani abinci ba. In ishtahahu akalahu, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sha'awar abu sai ya ci, in baya sha'awarsa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru. Domin idan ka aibata abinci sa'an nan ka ci, To ka la'anci abu kuma ka ci la'anannan abu a cikin cikinka. Domin la'ana ba wai sai ka ce Allah ya tsine ba, a'a, aibanta abu la'anarsa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kushe abu, kuma ko matarka ne idan za ta yi abinci ka kushe, ai bawan Allah baka kyauta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dangin abinci an rawaito yana son nama sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ko kwaɗayin mu ya dace da sunna. To kana yujibuhu lahm, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son nama. A cikin dangin nama ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce naman gadan baya shine atyabun laham, shine naman da yafi kyau yafi daɗi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma an rawaito yana son alkatif, karfatan akuya, yana son akuya kuma yana son karfatan akuya. Da ce akwai lokaci da na baku labarin wata rana da aka yi gwatayin nama, aka yi romo, aka yi farfesu a gidan manzon Allah, da yadda ya kare tsakanin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya faru na kishi akan girkin da aka yi wa manzon Allah. Ko a gidan manzon Allah akwai wanda tafi girki, tafi iya girki. Nana Aisha da kanta ta ce ta sani cikin matan manzon Allah ba wanda ya fi yawan sadaka da yawan azumi da yawan iya girki kamar Safiya bint Huyay. Wa mulihatin shahidat laha darratuha fal fadlu ma shahidat bihi al a'da'u. Yan uwana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu al-lahm. Manzo Allah a cikin dangin abun da yake so akwai abu mai sanyi sallallahu alaihi wasallam, saboda a lokacin sanyin sai wani da wani. Yujibuhu al-lahm wa kana yuhibbu al-hulwa al-barid, yana son abu mai zaki mai sanyi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke gwada mana cewa ashe manzon Allah ba wai baya cin abu mai kyau ba ne ba, ba wai baya son abu mai daɗi ba ne ba. Dama siffar manzon Allah ne tun a cikin at-Taura da Linjila, yuhilu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah yana son kabewa. Anas dan Malik ke cewa lokacin da aka ga wani tela a garin Madina ya gayyaci manzon Allah, hadisi na cikin Bukhari, ya gayyaci manzon Allah cin abinci gidansa. Idan aka gayyaci mutum cin abinci ba tare da aure ko wani dalili na biki ba, sunan wannan dangin cin abincin ma'adu ba. Shi ma abu ne wanda ake so a yi, yana daga cikin abin da ke ƙara ƙauna da soyayya a tsakanin mutane. Ya ce da muka je sai mutumin ya shirya mana wato wani biredi biredi, wani masa masa haka da ya khubza, sunan abin khubz ne. Kuma ya ce sannan ga miya, miyar kuma cike take da kabewa, kabewar ma ga ta gudaji gudajinta. Ya ce manzon Allah gabanin a fara sai na ga yana ta bin kan kabewar nan, yana tsincewa yana cinyewa, yana tsincewa yana cinyewa. Yake cewa tun daga wannan rana nake ƙaurar kabewa. Wannan hadisin ne ba wasu suka masa gyaran fuska, suka ce wai suna nan idan aka kawo abinci da nama a fara cinye naman. Bawan Allah, ba nama ba ne ba, kabewa ne. In an kawo kabewa a can ne za ka ɗabbaka wannan sunna sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son dabino. Wannan abu dabino kun sani yanzu musulmi wanda ba musulmai ba, musamman a irin ƙasar mu, ba sa cin dabino. In ka ce musu ci dabino sai su ce a'a, abincin musulmai ne. Saboda wai musulmi, wai mutum na cin dabino zai saurin musulunta. Shi kuwa dabino manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har cewa yi baitul la tamra fihi jiya'un alu, duk gidan da ba dabino to wannan gida ana fama da yunwa. Ko da sto din abincin gidan makare yake, to fa ana fama da yunwa a gidan. Gidan bai cika ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
55 minutes za ka ci gaba.
To bayan Allah, na ɗeba wa kaina minti 55, kuma abin da nake so na faɗa ban kawo ƙarshe ba, amma za mu sallami NTV a nan gurin. Ci gaba da wannan zance akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin 'yan daƙiƙoƙi insha Allah kaɗan da suka rage. Annabi sallallahu alaihi wasallama yanda yake shan abin sha, Annabi sallallahu alaihi wasallama baya wato numfashi a cikin abin sha sallallahu alaihi wasallama. Idan ya ɗauki abin sha to yakan kurɓa sallallahu alaihi wasallama, in numfashi ya zo masa sai ya cire sallallahu alaihi wasallama. Kuma sau da yawa in yi haka sau uku shikenan ya sha ya ishe shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Baya shan abu a tsaye sai in wuri yayi wuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a sha ruwa a tsaye, har yake cewa law ya'lamu alladhi yashrabu qa'iman ma fi batnihi lastaqa. Da wanda ya san abin da ke gudana a cikin cikinsa, abin da ke faruwa daga maƙogwaronsa zuwa ƙasa, wanda ke shan ruwa a tsaye da ya san abin da ke ƙoƙarin ya faru da shi, da ya amayar da ya masa. Ko yanzu ka koma ka tambaye Sheikh Google amfanin shan ruwa a zaune da shan ruwa a tsaye a duniyance, zai gwada maka cewa wanda suke shan ruwa a tsaye sun fi saurin kamuwa da shakuwa, ko tunda hanyoyi ne guda biyu, hanyar iska da kuma hanyar abinci. Yana daga cikin abin da idan wato abinci ya kauce ya bi hanyar iska, akan samu matsala, yakan iya kaiwa zuwa ga halakar mutumin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nutsu, a zauna, a sha ruwa a zaune. Haka ma likitocin zamani suke mana nasiha tun gabanin wani lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rigaye su. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin dangin abin da aka rawaito na abin da ke tare da shi ko da yaushe, tufafinsa sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son kwalliya, yana son kwalliya. Shine yake cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamala wa nadhifun yuhibbun nadhafata fanadhifu afniyatakum fa innal Yahuda la tunadhifu afniyataha. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Allah mai tsafta ne, yana son tsafta. Ku tsaftace environment ɗinku, mahallinku, don Yahudu su ne ƙazamai, su ne waɗanda ba sa wankan janaba ma, ba sa wanke fitsari. Amma kuma yanzu abin ya zamto mana abin wato ɓatanci gare mu, muna musulmi kuma mu ne ake siffantawa da ƙazanta. Mu ne har ake cewa wasu NGO suna yawo, suna tafi zuwa ƙauyuka, wasu suna gwada mana mahimmancin yin bayan gida a cikin salga. Fi sabilillahi, wannan ba abin takaici ba ne ba? To mun dai san manzon Allah ya riga su, domin da can Larabawan da haka su ma suke, ba sa yin banɗaki. Manzon Allah ne ya fara jan kunnen kowa a yi banɗaki, yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyattakhidh al hammama fi baitihi. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya tabbata yayi banɗaki a gidansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda yayi kazanta ya san inda ya nemo kazantansa, ba daga jikin manzon Allah ba. Musulunci ɗan gayan addini ne. Allah ne mai ce mana ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizqi qul hiya lil ladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallama mafiya yawan kayansa izar wa rida. Izar shine kwarjalle, zanin da ake ɗaurawa a ƙasa daga ƙugu zuwa ƙasa, sai kuma rida wanda ake ruhuwa da shi. Bawan Allah, kada ka hakaito rayuwar yau ka ɗauka cewa irin wannan rayuwar ne basu manzon Allah suka yi. Rayuwar da su manzon Allah da suka yi rayuwa ce ta rashi, rayuwa ce ta rashin wadata, rashin yalwatar abun duniya. Rayuwa ce ta fi kama da rayuwar mutanen karkara. Yanzu kun ga manzon Allah an rawaito cewa ahabbu thiyabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqamis. Duk cikin dangin tufafi ba wanda manzon Allah yake so kamar riga. Yanzu wani zai ce, a to me ma'anar haka? Akwai wani abun dama da ake sakawa ba rigar ba ne ba? Bawan Allah, a lokacin rigar sai wani da wani, amma wanda ma Allah ya sa yana da abin da zai sanya din, galibi mayafi ne, sai ya rufe jikinsa, sai ya kuma ɗaure kwarjallansa, shikenan. To manzo Allah sallallahu alaihi yana son in son samu ne ya samu riga sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan cikin dangin tufafi kalarsu, manzon Allah ya fi son farar tufafi. Duk da ke cewa manzon Allah an rawaito ya sanya baki, an rawaito ya sanya kore kore, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito ya sanya ja mai ratsi ratsi. Amma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sanya ba shine complete red, farar jar tufa, jar hula, jar riga, jan agogo, jan takalmi, tumash da ja haramun ne. Manzala ce fa innaha min thiyabil kuffar. Tufa irin haka Tufar arna ne, ba tufar musulmi ba ne ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka, buɗe garin Makka, sahabi ya ce da ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina dakhala Makkah wa alaihi hullatun hamra, yana sanye da kaya sama da ƙasa ja. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad cewa a'a, ba complete red ba ne ba, ja ne mai ratsi ratsi. Marawacin hadisin ya ambaci mafi yawan a tufar ne, mafi yawan kalar tufar ne. To manzo Allah ya fi son farar tufa a cikin dangin tufafi. Manzo Allah shine mai cewa albisu min thiyabikum albayada wa kaffinu fiha mautakum fa innaha min khairi thiyabikum. Cikin dangin tufafinku, kalan tufafinku, in za ku sanya ku ringa sanya farare. Mamatan kuma in za ku yi musu lufafa, ku ringa yi musu lufafa da likafani da farar tufa, fa innaha min khairi thiyabikum, domin farar tufa tana daga cikin mafi alherin tufarku. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sanya farar tufa da yawa sallallahu alaihi wasallama. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin rawani sallallahu alaihi wasallama. Duk da yake cewa zaka ji yanzu wasu suna ta magana akan cewa wai yin rawani ba sunna ba ne ba, saboda gabanin zuwan manzon Allah ma Larabawa suna yin rawani. Bawan Allah, ai husnun niyya tuqallibu al'adati dinan. Ko dan a ce manzon Allah ya yi rawani, ka ƙaunaci rawani, kake yin rawani saboda manzon Allah ya yi rawani, Allah zai baka ladan yin rawani saboda ƙaunarka ga manzon Allah. Kuma ana ganin ka sai ya zamto symbol na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da muke wasa da shi, daga masu wa'azi zuwa dukkan mu mun zama yan gayu, yan gayen zamani, sai mu sanya hula ba mu haɗawa da rawani, yayin da malaman da ba haka ba ne ba. Yana daga cikin abin da yake kulawa da shi a cikin malamanmu na sunna, da Malam Taju da malami na Malam Bashir, Dr. Bashir Aliyu, sun yi fice wajen me sanya rawani. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, akwai abubuwa da yawa da zan faɗa akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka kama daga abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ko a cikin sahabbai akwai waɗanda aka san su abokansa ne, irin su Hakim ibn Hizam, shi abokin manzon Allah ne, tare suka taso daga manzon Allah. Akwai Usman bin Maz'un, shi kuma shi ma abokin manzon Allah ne, tare Halimatu Sa'idiyya ta shayar da su da manzon Allah. Shine wanda bayan ya rasu manzon Allah aka ga ya damu, har ma manzon Allah aka ga da kansa ya je ya ɗauko wani ƙatoton hoge, wani dutse, ya zo ya girka a daidai kansa, ya ce na sanya ne li a ta'allama bihi ala kabri akhi, don in ringa gane kabarin ɗan uwana. Su ne waɗanda suka yi fice a matsayin sa'o'in manzon Allah, bayan kasantuwansu mabiyan manzon Allah, sahabban manzon Allah, muminai musulmai, kuma abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Akwai ƙauna ta musamman tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bari in rufe muku da bayani akan jarintar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da kasantuwarsa Annabi babban malami, babban jagora a cikin mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko fagen daga aka je ba shi ne na baya na baya baya ba ne ba sallallahu alaihi wasallama. Alqur'ani ya ba mu labari, idh tus'iduna wala taluna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum. Lokacin da aka watse a yaƙin Uhud gaba ɗaya guri ya hargitse, kowa ya gudu, wanda bai gudu ba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idh tus'iduna, kuna ta hawa kan duwatsu, kuna ƙoƙarin gudu, kuna ba ko juyewa ba ku yi, gudu kuke yi. War rasulu yad'ukum fi ukhrakum, manzon Allah shi da ke kansu, ku dawo, ku dawo, ku dawo, ku dawo, sallallahu alaihi wasallam. Suka ce idan ana yaƙi, idan guri yayi guri, manya-manyan jarumai dawowa suke su laɓe a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a cikin kafirai akwai wanda manzon Allah da kansa ya kashe su. Ka yayi asara, ya shiga bone, ya lalace, ya taɓe, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kashe ka da sunan kafirci. Abu guda zan gwada muku jarintar manzon Allah, hadisi ne ingantacce. Wata rana sahabban manzon Allah suna zanna a garin Madina, sai suka ji wata irin ƙara, ƙarar da ba su taɓa jin irinta ba. Gaba ɗaya hankalin kowa ya tashi, damuwarsu kada a kawo wa manzon Allah hari, ba wai su ba. Gaba ɗaya mahaya Suka hayi dokinsu, suka yi ta inda karar yake, suna ƙoƙarin fita daga garin Madina, suka ga manzon Allah yana dawowa. Ya dawo akan dokinsa, ko sirdi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ɗaura masa ba, tsingarsa manzon Allah ya dawo yake cewa ku koma gida, faqad kafaitukum, na je na isar muku, ba wani abu, kowa ya koma gida. Hadha huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine manzon Allah. Idan kuma kana magana akan tausayinsa da halinsa da yanda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da kowa ya ci gajiyarsa sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yan uwana, ba za ka iya sanin haka ba sai ma ka san yaya manzon Allah yake da sahabbansa, yaya manzon Allah yake da duk wanda ya rayu a zamaninsa. Yanzu kun ga malamai idan za a yi addu'a sai su ce ku karanta laqad ja'akum. Wannan laqad ja'akum aya ne a cikin suratul Tauba, bakan damiyar aya ne da ta kwarzanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum, ku duba yadda Allah ya amfani wajen karfafan wannan zance. Duk wani karikitayya da ake amfani da shi wajen karfafan zance, tun daga lamul qasam zuwa qad lil qarqadati wat ta'kid, sai da Allah ya amfani laqad ja'akum, yayi amfani da fi'il madi. Laqad ja'akum, wani manzo ya zo, hakika wani manzo ya zo muku, ya zo muku daga cikin danginku na mutane, dan ba a aiko manzo daga cikin aljanu. Azizun alaihi ma anittum, duk wani abin da zai takura ku yana matuƙar damunsa, yana matuƙar damunsa. Manzo Allah ba shine mai cewa ba a cikin hadisin Ma'aqil ibn Yasar, duk wanda Allah ya bashi jagorancin wani ɓangare na al'ummata ya takura musu, ya matsa musu, Allah ka takura masa, ka matsa masa. Duk wanda ya yalwata kuma ya wato ya kyautata musu, Allah ka yalwata masa, ka matsa masa. Aka ce yalwata masa ka kuma kyautata masa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Imam Muslim ya rawaito sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi harisun alaikum, duk wani abin da zai amfani da mutane. Manzon Allah kun ga ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa sana tabbacin wuta da aljanna, dan Allah ya yaye masa abubuwa da yawa ya gani. Wannan yasa manzon Allah ke damuwa idan ya ga mutum ba zai bai imani ba, har sai da Allah ya kubai shi yake kai haƙuri ma, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi. Sai ka je ka kashe kanka, ba shirya tana hannun Allah ba ne ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wanda Allah ya so shi zai shirya sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai mutane kaɗai ba, duwatsu malam sai da suka ci gajiyar zuwan manzon Allah. Tsuntsaye, Imam al-Bukhari ya rawaci hadisi a Adabul Mufrad cewa wata tsuntsuwa ta zo kan manzon Allah a majalisar manzon Allah, tana kada fuka-fukinta, tana kadawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi sahabbansa yake cewa waye daga cikin ku ya kwashe kwan wannan kurciya ko hasbiya a shekanta? Kowa sai shiru. Da manzon Allah ya faɗa sai ya sau uku, sai wani ce ni ne ya Rasulullahi. Sai manzon Allah ce mai da mata, kama tausaya mata, kai ma Allah sai ya tausaya maka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine fa wanda wani ya zo ce masa ya Rasulullahi, in zan yanka akuya sai tausayinta ya kama ni. Sai manzon Allah ce washatu in rahimtaha rahimakallah. Akuyar ma in ka tausaya mata, Allah kai ma zai tausaya maka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa Rasulullah. Shine gaba ɗaya rufe ƙofa yake cewa kai man la yarham la yurham, duk wanda ba ya tausaya ba ba za ta tausaya masa ba. Wato wannan shine zai gwada maka wane ne manzon Allah, ɗabi'arsa, halayyarsa. Da Allah ya tashi yabansa alqur'ani sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, kana kan hali wanda yake mafi girma, ɗabi'arka da halayyarka ta yi sallallahu alaihi wasallama. Wanda shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake cewa innama umirtu innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq, an turo ni dan na cika kyawawan halayya, kyawawan halayya, kyawawan ɗabi'u. Malam, wani lokaci ana buƙatar su sama da yadda ake buƙatar yawan sallan kama. Na'am, sallah tsakaninka da Ubangiji ne, amma kyakkyawan ɗabi'arka tana taimakawa bayan Allah su ji daɗin zama da kai. Yanzu manzo Allah ba ya raba ba, ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka amince da addininsa, wannan addininsa shi ya shafa, da kuma halayyarsa zai shafi wacce za a aura masa. Domin rashin hali ba zai saka ba za ta ji daɗin, rashin hali zai saka ba za ta ji daɗin zama da shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah dai ya kammala akan manzon Allah. Yace fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Fa bima rahmatin min Allah, da irin rahamar da Allah ya maka, da irin tagomashin da Allah ya maka, da irin baiwar da Allah ya maka, sai ka zamto a tsakanin mutanenka linta lahum, ka zamto mai saukin hali a tsakaninsu. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi, da kai mutum ne mai ɗacin rai, da kai mutum ne mai ɗacin hali, Allahu akbar, lam faddu min hawlika, da kowa ya watsi ya rabu da kai. Ashe kyakkyawan halinka yana daga cikin abin da yasa ake son zama da kai. Kuma sai Allah ce to duk da cewa kana da kyau, ka kara da wanka. Allah sai ki ce min fa'fu anhum, ka zamto mai musu afuwa, wa shawirhum fil amri wastaghfir lahum, ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, ka dinga shawara da su sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, idan muna magana akan manzon Allah ba za mu kare ba, kuma abubuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai kare ba sallallahu alaihi wasallam. Amma dai ya ishi manzon Allah a ce Allah cewa yayi, in dai kana so ka koyi wani abu mai kyau to ka koya daga manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Duk wanda yake son ya yi koyi to ya koya daga manzon Allah. Duk wanda yake so ya yi koyi to da koya. Duk wani abun koyi na kyawun abu ya kare a jikin manzon Allah. Bawan Allah, kowa yanzu yana dan fannin sa, ma engineers ko daga suna gwada wani mutumi, ana magana kimiyya da fasaha da ƙwaƙwalwa da kai, ana maganan Albert Einstein, wani bai Yahudi da aka yi a wannan karnin, wani masanin kimiyya na theorist da yawa na boko, za ga ana danganta zuwa gare shi. In yan lauyoyi in kaji suna magana Lord Denning, kai ka ɗauka cewa wani annabi ne. Kuma da wana kan ba mashi ana gwada mutum ne mai dattaku, ba duk ba wannan ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Ka gane bawan Allah, babu wani wanda aka bibiye shi a duniyar nan kamar manzon Allah. Babu wani wanda aka bibiye lamarinsa kamar manzon Allah. Yanzu ni da in ke muku wa'azin nan, da za a ce a bibiye lamarina a cikin 24 hours sai an ga kasawa ta. A ce bayan nan da zo masallaci sai da na shiri, na sa babban riga, na san akwai malamai na, ina magana ɗaya ɗaya, na san wa'azi nake ko in an jima an bi ni, da za a ce ina tuka mota wani ya zo ya wuce ta gabana, ba mamaki ba nan za a fara ganin rashin haƙuri nan. La'alla in je ɗakin zan kwanta a hotel ɗina, in hakan ba daidai ba nan zan yi magana. Sai ga dai inda za ka bi ni sai ka ga wani abun da yake abun kasawa, amma ban da manzon Allah. Komai na same shi, har ban ɗaki mun bi manzon Allah. Allah wato mana yadda manzon Allah ke biyan buƙata, shiga har yadda yake wanka sallallahu alaihi wasallam, Allah wato mana yadda yake shiga kasuwa, Allah wato mana zamantakewar a iyalansa, Allah rawaito mana. Amma duk rawaito mana nan da aka ta yi na hadisan manzon Allah, mun kasa samun wato wani abin ƙi, mun kasa ganin wani abin gajiyawa, abin kasawa daga manzon Allah. Shi yasa Allah ya karkare yake cewa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Babu wani wanda aka bibiye shi kamar manzon Allah. Duk wani abin koyi yana nan cikin rayuwar manzon Allah, ga wanda yake son Allah, ga wanda yake son ya gamu da Allah lafiya ranar gobe kiyama. Yan uwana, barin takaita a nan gurin. Abin da na faɗa a cikin wannan lata na daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladansa. Wannan ne kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta min. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da aka faɗa, ya zamto mai amfani ne, mai amfanarwa. Ina ƙara godiya ga kwamitin wannan masallaci, musamman kwamitin da'awa. Ina ƙara godiya wa babban yayana Malam Tamim da ya gabatar da ni, da malamina da jagororin wannan masallaci. Ina jin kowa in ya kira shi yana jinjina masa, ana cewa mutum ne mai tawalu'u, shi ma yana so ya dinga zama a cikin mutane, amma da kira aka jawo shi. Duk wannan halin kirki ne, yana daga cikin abin da zai sa a ji daɗin zama da mutum. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya gwada mana dai gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon ƙaurace mata. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.